Yau daren 17, daren Talata, ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Farko dai ba a manta ba, ana magana ne a tazkiyatun nafsi. To sai aka ce to tazkiyatun nafsi ɗin nan anwa ciki na farko talabul ilmi. To akan haka ake fafatawa, neman ilimi da maganan masu ilimin, martabobin masu ilimin, ƙoƙarin aikace-aikacen masu ilimin. Mun tafi da nisa, muna na takwas ko Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sai kuma mun yi karatu da nisa.
To,
Na
191.
ɗari
A shafi 91.
191.
A 91.
Eh, 91 ba ɗari ba ne ba na.
Na layin farko, ƙarshen layin farko.
Layin farko.
Na ƙarshen shi na ka ce wa ba da ta'wilul ummati alayhi.
Wa ba da ta'wilul ummati alai.
Na
Nan al'umma suka fara dogaro al'amuransa akan Ibnu Taymiyyah fi daf'i a ada'iha, wajen kawar da maƙiyanta. Misalin a ce maka yau ga wani zaƙaƙuri a ƙauyen ko fitacce mai ƙarfi mai jama'a, kaga ana dogaro kan an dogara da Allah, ana mai da lamari a kansa wajen kawar da ɓarayi. Wannan ba ɓarayi ba, maƙiya addini gaba ɗaya, maƙiya gwamnatin musulunci, 'yan tawaye, fitintinunsu, azabobi da ake sha daga irin magolawa, al'umman gari na dogaro da Ibn Taymiyyah.
sai na gaba.
Ba na fi dafi ada'iha anha fi naubati Gazan, lokacin mulkin Gazan.
Da na faqama na faqama bi aba.
Har yanzu faqama bi a'ba'il amri bi nafsihi. Shi Ibn Taymiyyah, ai al'adan malamai yanzu su ce aje ai kaza, ko al'adar mace ce ku je duk yadda za a yi yaran nan a gaba su, bai kamata mu zuba ido ba, in an yi kaza kada a yi kaza, a fito gaba ka wuce. Shi ne kawai wannan maganan abin da ake yana za ce ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, ya san wa'annan. Saboda haka nan duk wanda yake ji da kansa zai ba da ransa ya kawo sunan shi, za mu shiga daji yau. Amma ba yana cewa na ji a shiga ba, a zai wuce ne ya ɗauki sanda, ya riƙe gariyo, ya riƙe takobi, ya ja zuga. Shi ne ba za a zauna ba in ka karantar daga makaranta ka ce je ai kaza. Ko shara za a yi, in dai kana so ta sharu, ɗauki tsintsiya a gaban ɗalibanka. Amma ka ce a share kaza, ka koma ce ka ce a share kaza, ka koma ce a aikata kaza, wanda ka ɗauko tsintsiya su ƙwace. In ka ɗauko tsintsiya suka ƙwace, to dole da kai ne ake yi. Amma mu da haka da kai ku je ku yi kaza, maza maza ku je ku ɗebo wannan ruwa, maza maza ku je. In ka ce maza ku je ku ɗebo wannan, ƙarshen ta sai ya kaki a tofa a ciki mai koma ruwa. Lokacin da kuke fita ku je ku ɗebo mana ruwa, wani sai ya tsine masa kaza. Azzalimi. Ko zai ce maka ga abin da ke buƙata kai masa, in ba kai masa an ta zalim. Kullum abu za ka kalli sama idan ana tarihin irin wa'annan manyan mutane, ba su ka kalle su. To ka kalli kai ma inda kake shugaba ne. To duk abin da zai yi kyau, to sai dai ka zauna a yi da kai.
Zai ce ku je ku ga sarki, ku gaya wa sarki kaza kaza, shiga taitayin sa, mu za mu yi maganin sa. Bai ce zo, zai ce ku zo mu je mu gaya masa. To haka shi Ibn Taymiyya bai ce a je a yi, ku kwashe wannan, ku ɗora wannan, ku ɗebe wancan, da shi ake ɗiba, da shi ake kwashewa, da shi ake shiga. Ƙarshen ta an tashi dawowa shine a baya, sai ya tabbatar da jama'a duk sun tsallake, sannan biyo su. An kuma hanya ke da hatsari, zai wuce gaba. Shugaba ne bi ma'anar kalima. Na'am.
Bayan zamanin shi ne Mongoliya suka zo.
A zamanin su suka yi aron gama da Magolawan. Ai faɗa da Magolo kafin sama Magolo na nan. Hatta lokacin Magolo sai da suka yi gaba da gaba da Magolawa. Akwai lokacin da ma baya ba rubuta shi ba nan. Lokacin da Magolawa suka faɗo Misira, ga su a gari. Sarkin gari da rundunoni aka ce mutanen nan an yi faɗa da su, ba za a abin nan ba, aka sa aka janye sojoji. Sarkin ma ya janye ya fita. Aka duba gari ba kowa sai talaka. Shi ko ebo matasa, ga ebo sanduna da gorori, suka tafi suka fito bakin gari suka yi layi. Shi kansa shugaban ɗin Mongolo kabila ce. Shugaban nake ji Holako ne ko ba Genghis Khan lokacin ya mutu, ina ga Holako ne. To shi ne Holako ɗin na zo ce ya ga yara da sanduna da gorori, ce da wannan zai faɗa. Ba uniform, ba kayan ƙauraye a ciki, ba wa'inda zai rayu ce kai. Ya taso da kaza ce kai na shigo, ina mai gidanku? Ya ce baya nan. To ko kuma muka zace mun zo yaƙin ka azzalumi. Ko ne za ku yaƙe ni? Ce mu ne. Ce ai kun zama yara. Ce mu za mu yaƙe ka. Sai ce to, ibn du'a'i. Sai ce to, ainihin ce ya za a yi in kai musulmi ne ka ɗebo wannan rundunar ka ne musulmai da ita? In kai kafiri ne za mu yaƙe ka, kai kafiri ne za mu kashe ka. Ya ce to, ni musulmi ne. Ya ce to, bai kamata ba musulmi ka ɗebo makamai ka nufi musulmai ba. Ya ce to, yanzu imin du'a. Ya ce ya Allah, wannan bawa naka in Allah ke nufi to Allah ka shirye shi, in kuwa mugu ne Allah ka karya shi, kai masa gutsun gutsun. Shi kenan du'a da za ka yi mani ce. Sai ce to ka gaya mai gidan ka shirya baki. Sai na dawo. Ya ja runduna ya koma. Shi nan abun da za a fahimta a wannan matsala, bai ce a je a yi, sai dai ku zo mu yi. Duk abun da in ana so a yi kirki, muna faɗi magana nan, muna maimaita ta, muna karanta ta, muna ƙana ta, muna karanta masu misalai, mun karanta tarihin Annabi, mun karanta tarihin Umar, mun karanta tarihin duk wani mutum a duniya a musulunci wanda na abun nan. Amma dai gaskiya magana ba ta shiga mu. In aka ce mutum je ya yi abu, to ko zai koma ya zauna gefe ne. Shi sarki ne, ku zo ku yi. Wannan abin da ake a gari shi ne a ƙwaƙwalen mutane. Ba wai mutane ban daina ce mutane ne kai a ƙwaƙwalen ku. Tunda mutane ban karantar da su ba. Mutane ba mu zauna da su ba, da ku na zauna. Wannan shine haɗari. Kakan na ce mutane na zalunce su. Wanda ce ku nan kaga da ɗan sauƙi sauƙi na ɗan tsuke. Ban ce wani da wani ba. Amma halayen mu kenan. Duk wanda iga an sa shi wani abu to zai koma gefe ya zauna ne. Da makaranta ka kama rubuce-rubuce. In menene kama kaza, in menene kama kaza, in menene kama kaza, bai tashi a je a yi aiki da shi. Duk wanda zai tashi a yi aiki da shi a abu, to abu na za ka zai albarka. Duk wanda zai ce a je a yi, to wannan abu sai gyaran Allah. Dan dai ka je duba da wuya ka ga abun nan mai kyau.
Shafi na 89.
80?
Da tara. Layi uku na farko.
To, 89. Layi na uku
Wal muhabata da kuma layi na biyu.
89 na ba daidai? Wa dawamul muraqabati dai ko?
A wal hilmi wal anat.
Kun je wurin shi?
والحلم والأنات.
Wal hilmi
Eh?
والحلم والأنات.
farkon layi.
Layi na farko.
Wal hilmu ya ce na uku.
Layin farko. Eh, eh.
Wal na gane, na ga wal hilmu din.
Eh, na.
Shine ake neman bayanin sa?
Eh, layin baki ɗaya.
Haƙuri. Mai haƙuri ne shi. Na gaba wal anatu. Baya gaggawa, yakan bi abu sannu sannu. Abu in ya zo ya kamata ka juya shi, ka gan shi tukun shi ka san shi. Ka duba ina za shi, ka duba a ina ya taso, yanzu akan me yake, me ake nema da shi. Wannan dole ne ɗauka maka lokaci. Wal jalala, yana da girma. Bi ma'anar kalima wal mahaba, yana da kwarjini. Shi kenan.
Wannan shafin.
Eh?
A wannan shafin ƙasa.
Eh, ƙasa.
Wani hadar al.
Wa in hadara al-huffazu nataqa wa kharasu. Idan mahaddata suka taru, to zai yi magana, sauran za su dai bacci. Tunda kana tsoron haddaka gaban shi. Haka. Wastazida, a neme shi ƙari, wa abala su yanke. Shi kenan yi na yau da kasaratu ta'alifihi ko yawan rubuce-rubucensa. Wannan bawan Allah ya rubuce-rubuce da yawa. Li'annahu kana yu'allifu min sadarihi. Yana rubutu ne daga ƙirjinsa. Ma'ana da zuciyarsa, abun da ya tara a zuciyarsa da yake rubutawa. Bai dubawa ya dubo duk kusan maganan da yi aman zuciyarsa ne. Ba mamaki yayi haka. Ibn Taymiyya hafizal kitaba was sunnata wa ma duwina fi shuruhihima, da abun da aka rubuta a sharhunan alqur'ani, a sharhunan hadisi. To ai koyi magana. Wama qalahu ulama'u, da abubuwan da malamai suka faɗi fi tafsiriha. Wa qad sa'adathu kathratu mahfuzihi. Yawan haddansa ya taimaka masa. Wa faidu khatirihi, da kwararan tunaninsa. Saboda saƙe-saƙe ba mun yi ta maganan khataru ba, khataru ba. Wanda ya zo zai tafakkuri, to tunaninsa kwarara yake kawai. Allah ya ba da abu. Bai wace daga Allah, kai sai ka kamo, sai ka kamo. Ka je ka dawo ma, ka je ka dawo a matsala ka rasa abin da za ka ɗora masa. Amma shi ko in ya tashi duk abin da ya ɗaga kwarara kawai tunani ke yi. Kwararo da ilimi yake kwararo, sai dai ya tsaya da rubutu. Allah sarki, ɗalibinsa ai da ya sha sosai daga gare shi. Ilimin ya shawu. To yana bayani, ya ɗauki matsala yana bayani, in ya zo wata gaba sai kaga ya saki bayanin littafin, he ya yi nisa, ya ce ko ya haƙuri, alƙalamin da ya ƙwace. Eh, sannan kamo shi dawo da shi ta yanzu mu koma. In kun ga dama ku riƙe abin da na faɗi, in bai dame ku ba mu koma kan inda muka baro. Alƙalami ya kubce kai wani alƙalami. Sai da burki. Amma yakan kubce dama a ɗaure yake, tunda ya ɗaure shi akan abun da yake so ya faɗi. Ina cikin magana wani lokaci sai kaga alƙalaminsa ya kubce wajen larabci, ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi. Har ka rasa inda ke can ga ya ja burki ya ce ku ya haƙuri, alƙalamin ne ya suɓuce. Yanzu mu koma inda muke, me muke magana ma ne akai kaza. To shi nashi abun ya sha daga gare shi, kwarara yake tunani. Wasi'atu bayanihi, da faɗin bayaninsa, ala tadawini haqa'iqi, a bisa tabbatar da rubuta haƙiƙanoni, lam yuktab li alimin mithluhu. Lam yuktab mithluhu, ba a rubuta kwatankwacin sa ba ga Mawdu'ihi. Walau lam yakun lahu illa minhajus sunnah. Inda bai da wani littafi sai minhajus sunnah. Wani littafi ne da ya raddi wa 'yan shi'a. Littafi suka rubuta na ɓata sunna. Ya yi nazarin sa, ina ga daga magariba ne zuwa asubahi, da ya tashi mai da raddi a kansa sai da ya rubuta raddi littafi mujalladi 4. Sai dai ba mamaki ko an canza takarda da tsarin rubutu an matse shi, tunda aka matse. Amma dai ni wanda na sani mujalladi 4 ne. Mujalladi 4 a kan raddin wancan littafin. Da ya karanta shi, inda ya karanta shi nan ya haddace shi. Ya ci gaba da yana ba da amsa, shafi kaza ya ce kaza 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 kaza. Shafi kaza da ya ce kaza gashi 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 gashi. Shafi kaza da ya ce kaza, ya tafi ya zagayo ya ɗauko ya shiga. To yau ko ƙofa ne mutum ka duba in kasa za ka kwafi littafi ga mushkila ta same ka. Sai dai ka ɗauko littafin ka ce to kai mai tafureta daga nan zuwa nan ƙofa min shi. Lakafahu alal ayyami fakharan, da ya ishe shi fariya a zamanin. La yubla, fariyar da ba za ta kare ba. Fafihi mithalun min ilmihi, ciki akwai misalai na iliminsa wa quwwata hujjatihi, da ƙarfin yadda yake kafa hujja. Ya Allah na wani lokaci kafin Allah ya karɓi ranmu mu iya karanta littafin na Minhajus Sunna. Eh? Ban ji ba? Allah ya sa yau. Ya bar ce Allah ya sa Allah ba ka san abu kaddara ne daga Allah. Mun sha muna magana littafi, wata ran sai ka gan shi a hanya. Ba za a ce yayin da aka ce a yi shi ba take a faɗa masa. An koya mana mu dinga ta'annin a abubuwa. In ba haka ba wata rana sai ta kai mu a cire littafi ya sa wani. Sannan dole ana mulahaza iya mallakan shi. Ai kaga mun zo da talhisinsa al-muntaqa. Mun yi shi, ina ganin sai aka waye gari karatun shi, to an dai san an yi shi hatta sunan ma ba riƙe ba. Wanda ya riƙe dai ya riƙe. Amma ba ta kai a lokacin an yi wayo ko an yi hankalin da za a yi fotokofansa ba. An yi shi kuma ya yi bayani wanda Imamu Zahabi ya talhisin littafi. Ya zauna ya matse juzu'i 4 ɗin na ya mashi shi juzu'i ɗaya kwakwara. Wani ma sai da ibi wannan juzu'in ɗaya ya sake masa ta'aliki. Don kusan abin da ke cikin al'awasim min al-qawasim duk yana cikin wannan littafi. A baya a can ƙarshe kuma ya ƙara wata fa'ida tashi. Yanzu mun taƙan nan yanzu kila ka nemo ma cikin waɗanda aka yi da su a hannun wa za a same shi.
Na samu a wajena.
To, masha Allah, ko same shi, ku yi ba ku yi photocopy shi. Eh, akwai alheri a cikin littafin hakikatan bawo ko da ba za a sa ba. Amma dai kam wannan littafin wata rana tun da yanzu ba mu da, in ka cire tun lokacin da muka yi aqidatul wasitiyya, ba mu da wani littafi na Ibn Taymiyyah. A banda ba ga mun yi iqtida'u siratal mustaqim na ainihin hukuncin bukukuwa. Wa ma'rifatuhu bil milali wan nihali, ilimin sa wajen aqidu ai kuma nan ne labari yake. Wa idza qulna innahu lam yu'allif nadhiruhu fi ar-radd 'ala al-mukhalifina li ahli as-sunnah la saddaqana kullu munsifin min ahli al-qiblati. Inda za mu ce lam yu'allif nadhiruhu, kwatankwacin Ibnu Taymiyya bai yi rubutu fi raddi alal mukhalifina, ma'ana ba a samu kwatankwacin Ibnu Taymiyya da iya raddi da yin raddi ba akan makiya sunna, makiya Allah, li ahli sunna, la saddaqana kullu munsifi, da duk mai adalci zai gaskata mu min ahli qibla, ba a yi wani wanda ya rubutu kwatankwacin irin rubutunsa a raddi ba. Don duk wanda ya taso shi a gaba ya raddi a kansa, to.
Za ka iske duk tsagerancinsa. Wanda shi ne wanda ya iya bankaɗo su Ibnu Sina da Nasiru Dini ɗin wancan wanda yake menene ya canza masa ya bashi wani suna. Wa kitabu Minhaj Sunna, littafin Minhaj Sunna. Kai, an yi minhajoji ga Minhajul Muslim, kaka je kana neman Minhajul Muslim, daga Muktasar Minhajul Qasidina. Kaga duka minhajul din minhajul ya ɗauke ka. Wancan sunansa Minhajus Sunna. Sai dai hanyar da za biya kamata ba sai za a sa littafi za ka saya ba. A rayuwarka sai ka samu wani wuri a karanta, ko kai Allah ya baka buɗin ka karanta. Don dai littafi sai da karantawa. Nazari, ka buɗe littafi far ainihin yana da kaza, ka dubi da ga nan inda ya raddi wa Mu'tazilawa, bari in je in duba in gani. Ka duba ka sake, nan ya yi raddi wa yan Shi'a, bari in je in duba. Wannan ba karatu ne ba. Ka ɗauko littafin tun daga sunan littafin. In za a karanta littafi sai ka tsaya kaga wannan littafi meye sunansa, ko akwai wani dalili da yasa aka bashi wannan sunan. Ka fahimta irin fahimtan ka, sannan ka nemi bayanin wanda ya littafin don me ya sa wa littafin kaza. Ai duk littafi sai mun yi shafin farko. To daga nan in ka karanta za ka ga muƙaddiman littafin ko kafin sa, tun daga salatin littafin za ka sa kona ba cikin littafin. Daga nan ka nemi kuma khutuba da aka yi wa littafin. Alabashin ka gama, sannan za ka ga istilahohin yaren da ake karanta littafin da shi. Mafi yawancin littattafan suna da shi. To daga nan za ka sa littafi a gaba ka karanta. To haka menene ma ya aka yi wa kana min hadisi ko min asahi shahadati, yana daga cikin mafi ingancin shaidu ala ulwi ka'bihi, bisa kaurin cinyar sama muke cewa wane ya yi kaurin cinya, su ko sukan ce ya yi kaurin idon ƙafa, wato matsa ƙafarsa ta yi kauri, kamar dai da akan ce wuyansa ya yi kauri, wuyansa ya isa yanka.
منهاج السنة.
Sai wuyana ya yi kauri ya isa yanka, na balaga, duk abin da kake iya yi kai min, kakka ya fi min. Fi ma'arifati shar'i, wajen sanin shari'a, wa ma taqallaba alaihi, da abun da ainihin taqallaba, da abun da ke jujjuyawa akan shari'a din. Wa ma hawala ba'd ahlul ahwa'i, da abubuwan da wasu masoya ne suka nemi ƙoƙarin min al'abath bihi, na ɓata shi. Wa fi ma awradahu al-muwafiquna, da abunda waɗanda suke masoya wanda suka dace da shi suka kawo, wal mukhalifuna min sahihil ara'i wa bahrajiha, da ingantattun ra'ayoyi da kuma burkutattun ra'ayoyin ma. Wa kana unwanuhu unwanu madarikihi alwasi'ati bi tarikh al-islam wa tarikh al-milal wal nihal. Wa kana unwanu madarikihi, sunan abun da ake unwan, ainihin babin za a ce matashiyar abin da ake fahimta, alwasi'ati mai faɗi, bi tarihin Islami, tarihin musulunci, tun da domin Minhajus Sunna, wa tarihin milali wan nihali. Walau idda'ina annahu lam ya'ti alimun mithluhu, da za mu ce wani malami bai zo da kwatankwacin littafin nan ba, yu'rafu, da aka sani, yu'rafu ma tara ala dini, ya'rifu kai ma tara ala dini wa madhahibi ahlihi fihi sa'atan wa yawman yawman, ma qadara ahadun ala raddi da'wana. Wannan sai na koma. Inda za mu ce mu yi da'awan lamarin nan, wani ma lam ya'ti alimun mithluhu, wani malami bai zo ba kwatankwacin Ibnu Taymiyya, ba a yi wani malami ba a wannan duniyan ya arifu da isan Ma tsara ala addini, abun da ya faɗo wa addini. Ma'ana abubuwan da suka samu addini na illoli kenan. Wa mazahiba, da mazhabobin ahli yan addini ne, fihi sa'a, ma'ana awa awa, shekara kaza, rana kaza, lokaci kaza, an yi kaza, wa yauman yauman, wuni wuni, ma qadara ahadun ala raddi da awana, ba wanda zai iya soke da mu, ba a ga wani irinsa ba. Wato Ibnu Taymiyya wata halitta ce ta Allah. Wani taimako ne da Allah, kamar yadda hadisi ya nuna, ba za a samu shekara kaza ba sai Allah ya fidda wani mujaddidi daga cikin mujaddidai. Ibn Taymiyya radda ala al-mu'tazilati, ya yi raddi ya kuma toshe bakin mu'tazilawa. Tunda rubutunsu su mutane ne masu ilmul kalam, suna da haɗari. In suka sarƙa rikici, suka sarƙa rikici, in ba da ire-iren su Ibn Taymiyya ba ko da fahimtar Ibn Taymiyya ba, wato kawar da suna ba da wahala. Ba wai ba za a iya yi ba, amma fa zai ba da wahala. Wa'adal jahamiyya, ya yi raddi wa jahamawa. Wayannan duka ƙungiyoyi ne. Mu'tazilawa, to ba abun da zaka bayyana sai dai a ce mutane ne wanda su tunaninsu sun ƙaryata ainihin siffofin Allah duka. Sun sha Allah bai da wata siffa, amma sun yadda da sunayen Allah irin wani yadda. Amma ai mun yi takaribu tadammuriya a nan masallacin, mun ga ko su a su. Jahamawa gaba ɗaya suka rusa sunayen Allah da siffofin Allah. Kuma ba wai nan ne ɓarnarsu ta tsaya ba, za a ce ɗaya daga cikin ta'asarsu. Wa ala shi'a, uwa uba shi'a, ya yi raddi wa wa'annan mutane, kuma raddi muqni'i qani'i. Wa alal falasafa, ya yi raddi wa falasafa kansu, su philosophers ɗinan da ake ji da su, su Aristo, su Aflaton, su Sakarat, wanda yau ake ɗaukan abin da suka faɗi ilimi ne. Ibn Taymiyya ya karanta falsafan, ya ɗaga ta, ya juyar da ita, ya mutsutsuke ta. Akwai malamai da dama ƴan uwansu wanda suka yi haka, wanda suka je ƙarshe suka dawo suka yi fata-fata da wannan ainihin falsafa. Wa ala ghairi. Sai dai nashi rubutu malam ya fi fitowa, tunda yana rubutawa, yana raddi, yana sa magani. Duk wanda ya ɗauka ya rusa shi, zai ɗauko kwatankwacinsa na musulunci ya kawo ya ajiye, ce kuma auna ka gani da wancan da wannan ɗin. Faja'a bil ajib min al'ara, ya zo da abubuwa na ba da mamaki na ra'ayoyi, allati istakhrajaha min ruhi shari'a, wanda ya tsamo su daga ruhin addini. Wastanbataha bi bu'di nazarihi, ya tsamo su saboda dogon hangensa, ko kuma ainihin hangensa mai zurfi, wa shiddati bahathihi, kuma saboda tsananin bincikensa. Fama kutiba li imamin min al-a'immati fi asrihi wa ba'da asrihi an yunaqidahu wa yarudda aqwalahu. Fama kutiba li imamin, ba a kaddara wa wani shugaba daga cikin shugabanni ba, min al-a'imma, a zamaninsa da ce ga wani mai ilimi ya fito ya soke magana Ibnu Taymiyya kuma ta soku. A rabu da zagi kawai, saboda an rasa yadda za a yi da kai, sai a zage ka, a ɓata ka. Wannan zagi ba mai tsira daga zagi. Annabi ma ka dubi zagin da aka yi masa, ba an faɗa masa kalmomi in ba a karatu ba, ba za ka iya faɗin su ba. An ce masa mahaukaci, an ce masa mai sihiri, an ce masa matsafi, an ce masa mawaƙi, an ce masa boka. Wannan kalmomi duk an jefe shi da su. Amma shi ba boka ba ne ba, shi ba mai tsafi ba ne ba, shi ba mawaƙi ne ba. To don haka Ibnu Taymiyya sai dai irin wannan raddi, in wannan raddi ya wannan ba raddi ne ba. A ce wani mutum ya yi raddi daga cikin imamai a zamaninsa ko bayan da ya bar duniya.
An yunaqidahu, ya warware wata magana tashi kuma ta warwaro, wa ya rudda aqwalahu, kai lam yujad. Wa ala kathrati ma harasa shafi'iyya. Nan ka dubo cikin gida. Dama mushkiloli yasa rayuwar Ibn Taymiya wani abu ne da ya kamata a duba. Idan ka tare wa mutane waje, ka rusa su, ka rusa na wajen, ka hana duk wani ɗan bidi'a sakat, masifar da za ta taso kuma sai 'yan gidanku su ce baka isa ba. Wannan kujeran ba za ka zauna a kai ba. Sai ka waye gari in baka mai da hankali ba, ka yi faɗa da su irin faɗan da kake da waje ɗin. Shi kenan maƙiya sai su shigo su taya su. Daga nan sai ka ga an dakatar da addini. Yau bala'i dukkan bala'i ba irin faɗan cikin gida. Wanda kuke ce misalin Ƙur'ani da hadisi. Shi ko ba Ƙur'ani da hadisi ne ke gabansa ba, don me za ka wuce gaba? Don me Allah zai baka nasara? Don me za ka cewa mutane ku aikata kaza ku so aikata, shi ko in ya ce a aikata ba a aikatawa? Wani lokaci za ka je har yara sukan yi irin wannan, amma dai zan fito in gaya muku saboda ilimi. Wani ilimi ne wanda kila ba za ka same shi a rubuce ba, sai ka ga yaro na ce kaga mutanen nan in ba malam ne ya ce musu ba za su yi ba. Ai da malam ne ya faɗi ai da kun yi. Balle mutum ya dinga ganin a'a wuyansa ya ɗan isa yanka. Yana ga cinye shi ta yi kauri, to yana so ne ya ga zai sarrafa ɗaliban malaminsa yadda zai sarrafa ‘ya'yansa, har ina iya zagin su. To kaku wannan ba ka ɗauko yadda za ka ci nasara ba. Ba ka ɗauko hanyar da za ka ci nasara ba, ka ce za ka ci mutuncin ɗaliban malaminka saboda ba sa bin ka yadda ya cancanta, kai ko yanzu daidai kake da malam ɗin. To ina ganin gaskiya za ku wahalan kun yi haka. Wannan dole ne in gaya muku wannan, tun da dama kila wasu nake ganin yadda suke yin haka ba su sani ba ne ba. Ba su sani ba ne ba. Shi mutum baka san yadda ke zaune da jama'a ba. Lokaci guda rana a tsaka a haife ku tare ka tashi kai ka ce duk kafi sauran kai ne yabunan ɗinsu. Ka iya lura. Yanzu mutum ya iya tashi ya ce daidai yake da uban shi. Ba ku ce komai ba. Eh? Bai yiwuwa. To kawo kenan babu yadda za a yi mutum ya biya ma karatu daga ƙasa ka tashi a sama ka ce daidai kuke. Ya dawo da mai ya a daidai ne shi annabi ne tukuna. Haka zaka ji ana cewa. Haka zaka samu da shi annabi ne da ba za a saba masa ba. Shi a yaro magana ba ta kai haka ba. Ina iya zama annabi. Ba ma sahabi ne ba. Kai ba ma malami ne ba. Shi ne matsalan. To ba malami ne ba. Irin da wa'yancan malaman da ake jin labari Allah hakika ba shi ne ba. Kuma shi ma kila in ka duba bai taɓa zama wata rana ya ce maka shi malam ne ba. Me wa'yannan baƙaƙen maganganu har marasa daɗin faɗuwa. Tun da ka kalli wani mutum a yau ka ce masa kai annabi ne da ba za a saba maka ba, ina ga baka iya magana ba. Wanne mutum za ka kwatanta shi a yau da annabi? Wanne mutum za ka kwatanta shi da sahabi a yau? In ka yi haka ka rashin hankali. Kana iya faɗa da wannan mutum ku yi duk wacce za ku yi, da dai so samu ne kar ku yi. Amma ko da za ku yi faɗa to ku yi faɗa banda irin waɗannan maganganun da za su kusa fitar da kai addini. Suna fitar da kai addini. To mushkila yau faɗan cikin gida. Kuma cikin gidan wanda kuke tare. Kun san dai da Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila abu ɗaya ne. Alƙur'ani ne da sunan manzon Allah. A tsakaninsu babu saɓani. In ba na fahimta ba. Hasali ma wani iko na Allah ainihin Shafi'i ya yi karatu a wurin Malik. Malik ne ake taddinta baban ya yi karatu wurin Abu Hanifa.
Bai wurin karatu Abu Hanifa, amma dai kan in kana neman yana jallala Abu Hanifa, yana girmama shi mana. Ya tabbatar masa da iliminsa da darajarsa da fifitarsa. Da dama yana cewa ba ma Abu Hanifa ba, ku koma ku tambayi 'yan Kufa. Akwai malamai a can. Sai inda aka matsa masa zai iya amsa tambayan ce shi malamin Hijaz ne. Ahmad bin Hanbali ya karatu wurin Shafi'i. To amma mabiya ya waye gari ga wancan ya fita ya je ya tare waje, arna ya hana masa shigowa, yan bidi'a ya durƙusar da hancinsu zuwa ƙasa, wanda duk a mazhabobin an yadda kaza bidi'a ne, an kasa inda za a bullo abin ɗin, shi ya fito ya wartake su. To daga nan kuma sai gida sai a tashi a ce to ba kai ba, me ka sani, kai ba ɗan gidan su wane ne ba. To wannan abu ko da zai same ka ce za ka yi faɗa da su faɗan makiya. Dole sai ka san yadda za ka zauna da su. Ibn Taymiyyah ya yi bijinta, ya hana wa Shi'a sakat, ya hana wa Mu'tazilawa sakat, Jahamawa ya dankofe su. Za ka tuna Jahamun nan sai da ya faɗa da Abu Hanifa. Mun karanta tarihin Abu Hanifa, sun yi aron gama da juna. Amma shi ko Ibn Taymiyyah sai da shiruntar da Jahamawa. Yayi waye yayi waye, amma kuma da aka dawo gida bayan an dace gida suka ce to ai kuma baka iya komai ba. Shine ya ce wala wa ala kasrati ma harasa Shafi'iyya, bisa yawan yadda Shafi'awa ke kwaɗayi littafawuqi ala hadal Hanbali. Ai ka ji magana yanzu kuma an bar maganar addini. Su samu su take wannan bahambalin. Eh, kuma har yanzu ne abun sha'awa yadda ya bijinta nan bai ce shi zaman kansa yake ba. Shi ba hambale ne, yana jingina kansa ga babban malaminsu. Ba irin da za a ce ni nan zan koya muku addini a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kada wani min tambaya akan Malikiya ko ta Shafi'iyya ko ta Hanafiya ko su Hanabilawa, ni sunna nake bi kai tsaye. Sai mu ce bi isa an takwa in ka san abin da kake faɗi, in ko baka sani ba wace Allah shirye ka. Ya ce to yanzu kai to kenan in ba jingina ka ga wayannan ba a ce maka sahabi. Kana fahimta ne kai daga annabi kai tsaye. Daidai kake da sahabbai, yadda sahabbai ke fahimtar annabi haka kake fahimtar annabi. Hatta kai a ce maka ga Umar ya yi kaza ka ce wannan magana Umar ce. Ni ina maka maganan annabi ya ce ne. Don kai wasa yana iya kawo maka da ce gashi nan ai wannan ya ce yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama. Aqulu lakum qala rasulullahi wa taquluna li qala sahabi. Ina sani na kauce muku. Ina ce muku annabi ya ce kuna wani sahabi ya ce. Ka yi hattara ka nemi akan ma me ya faɗi wannan magana. Duk ingancinta to kai kuskure a fassararta. Ai in mutum ya magana za ka ji akan me ya faɗi magana. Da wanne dalili ya sa ya faɗi magana? Me ya auku ya faɗi magana? Shin ƙa'ida ce ya bayar yanzu ka ya ga magana kowa zai ka koma sai haka? Ai ko baka gane ba. To saboda da haka amma kaga shi ka duba inda ya kai, ka san da yayi karatu, ka san da yayi kaza, ka san da yayi kaza, amma gashi yana ce Hanbali. Hadal Hanbali. To kai me yasa kake kyama ce maka almaliki? Ba wai magana ba addini ba ne ba, ba aqida ce ba abu na a'a, cewar kai ɗalibin wane ne, shi ko wane ya koya daga wane, wane ya koya daga wane, ka nemi wanda ka gamsu da shi ka zaya ta kanka gare shi. Wa iqna'ul ulama'i bi fatawihim, da gamsar da malamai da fatawoyinsu maimakon fatawar Zakal hambali ko? Wata zayifu fatawihi da neman sakwarkwata ɓata fatawoyinsa. Amma bil ilmi ba ɓatawa irin wanda ka san na ɓatawa ba, a faɗa ne wannan na cikin gida, ana dawowa cikin gida. Takun faɗan cikin gida ya bambanta da takun faɗan waje. Wa ma kanu ma'ahu, duk da abubuwan da suke tare da shi, illa kal atfali. Abinda suka tara na ilimi, na bincike, na inda suka tuso shi a gaba, ba su zama komai ba a gabansa, sai suka waye gari kal atfal amama rijal. Wa fi muqaddamatihim al mashayikh banu wa fi muqaddamatihim ko al mashayikh banu subki. Daga cikin akwai malamai ‘ya'yan zuriyan subukawa subukawan nan. Wa ma kana lahum fi duwal Misra, da abin da suke da shi a ƙasar Masar wa Sham min sultani na iko. A ƙarshe da suka rasa inda za a yi ashirintar da shi, kaga dai ba 'yan bidiya da suka ɗaure shi ba. Ba shiya suka ɗaure shi ba. Ba Mu'tazilawa suka ɗaure shi ba. Ba khawarijawa ne suka sa aka ɗaure shi ba. A cikin gida ne lamarin. A haka ya taƙaluhu fil Qahira. Suka ɗaure shi a Qahira. Wal Iskandariya. Ashhuran. An faɗi magana a baya nan kama wani talhisi ne. Lam tamna'ahu an ta'alifi. Kullewa da aka yi masa bai hana masa karatu ba. A ta har wani yaro ya yi tambaya ta bani sha'awa, tambaya ce, to me isa ba haka ɗin nan ya dage? Istiqama. To ya aka yi ce ina yi ne don Allah. Wanda yake yi don Allah bai fasawa. Amma duk mai manufa zai fasa. Ko an yi shekara nawa. Saboda yana nan yana tafiya yana kallon manufansa. Yana tafiya yana kallon manufansa. In ya ga abin da yake nufi ba zai samu ba, sai fita. Yana duba ai ga wancan ya samu kaza, ai ga wancan ya zama kaza. Kuma al'amura rabo ne na Allah. Allah ke ba da ilimi, kamar yadda shi ke ba da mulki, kamar yadda shi ke ba da karɓuwa a wurin jama'a. Kaga mutum ba ta tare kuka taso, kowa na son shi, kai kuma ba sa son ka. To ya za a yi? Da za ka gane ka tsaya matsayinka. In yi magana za ga za a bi magana. In ya hana za ga za a hannu. In ya ba da shawara za ga an bi shawara. Maimakon ka kama masa hasada da neman karya shi, kai ma ka nemi yadda za ka karɓo a wurin Allah. Allah ne iya da shi. Maimakon ka ƙirƙiro girman kai ne menene me ka wulaƙanta shi, wajen wulaƙanta shi ɗin nan ba ka daɗa masa komai sai ɗaukaka. Saboda haka nan an yi masa haka, an kulle shi a matsayin a dakushe shi, kaga duk faɗan da ida maƙiyancan. Tunda suna nan a garin suka kasa komai. Amma ya wuce gaba, ya yi abin da ba za su iya yi ba, amma a haka to bari tun da yake haka ne, tun da yanzu an gama wancan faɗan, to dole a san yadda za a ɓata shi. To haza sunnatullahi. Haka nan zama da haka Allah ya wa'innan mutane. Haka Allah ya wa'innan mutane. Wal Iskandariya ashhuran thumma tamna'uhu an ta'alifi. A ƙarshe aka hana masa, a lam tamna'uhu kai. Wannan kula bai hana masa rubuce-rubuce ba, wata darisi da koyarwa, wal wa'azi. Domin aikin nan da ke neman yadda Allah ke kan wannan aikin. Wa ma halu duna ijabil munsifina ainihin min al-ulama bihi. Da abun da suka hana wajen ainihin sha'awan masu rubuce-rubuce min al-ulama bihi wa qawlil haqqi fihi. Wala dawwana taqdisun ayyaman lahu yawma mautihi ko? Wala dawwana taqdisun ran da ya mutu ba irin abun da za a ce yayi kaza, ya aikata kaza, ba a rubuta komai ba.
Yawma mautihi.
Ma halu
Eh. Ban ji ba.
wajen wa ma halu ɗin.
Wa ma halu ko? Kaga ai tun daga can ita kaluhu. Ko da yake tun da can an ce lam tamna'ahu ko? Wa ma halu duna ijabil musannif, ba su iya hana ainihin sha'awa ba ijabul musannifina, mamakin ganin burgewan masu rubuce-rubuce a nashi ba, ba su iya hanawa ba.
Akramakallah.
Eh.
Wa munsifina.
Mun o munsifina ko nace musannifina, munsifina ne ma. Wa ma halu ainihin donal ijabil munsifina, ba su iya hana masu adalci sha'awan abin da yake ba min ulama'i. Magana ya tafi miƙewa a hakan. Tun da kaga can ana magana ne sun nemi su dakushe shi ko sun nemi ƙasƙanta shi. To duk abubuwan can da suka yi ba su iya hanawa ba. Wa ma halu, ba su tare ijabal munsifina min al-ulama bihi wa qawl al-haqq fihi, da faɗin gaskiya a kansa. Wala duna taqdisi ayyamin lahu yawma mautihi, ba su iya hana tsarkake girmama shi ba ranar mutuwansa. Ayyaman lahu yawma mautihi, duk abubuwan da suka yi ɗin nan, duk ɓatancin da aka yana nan Ibnu Taymiyyah. Wa hiya allati arafathu sabaqan ila kulli khairin, shine ainihin abun da aka san shi da shi, shine na ɗaya a komai, ma'ana sabbaq marigayi, ba marigayi na mutuwa ba. Ila kulli khairi ya qasadu minhu salahu dunyaha wa dinaha. Ila kulli khairin, zuwa ga duk wani alheri, ya qasadu salahu dunyaha wa dinaha minhu, wanda take neman ainihin gyaruwan duniyarsa da lahirarsa ainihin a gare daga wurinsa. Wa kana lahu fil intisari dawlatil mamaliki ala tutari al yad tula. Wa kana lahu yad tula kenan. Yana da babban gudunmawa da ya bayar wajen taimakon gwamnatin Mamale a kan Tuturawa. Tuturawa su ne ƙabila Magola wancan da wani magana ɗazu, wanda abun da ya da tunkar ba a shakkarsa. Wadalla annahu fi siyasati, wannan ya nuna mana Ibnu Taymiyya wajen mulki kama huwa fi dini, kama wajen addini ne. Ya yi taimako a ɓangaren addini, ya yi bautan Allah kenan da ilimi kamar yadda ya taimako wa gwamnatoci. Imamun azimun. Wa anna dina la yanfasilu, addini ba a raba shi an siyasati fi nazarihi. Ba za a ce siyasa daban, addini daban. Addini shine siyasa, siyasa kuma addini. Wa ma sumi'a
Haka. Ban ji.
Ban ji ba.
Ban gane me ake.
Ma'ana shugabanci. Ba kila abin da zai rikita da kai wacce siyasa demokuraɗiyya. A'a, an ce maka siyasa ba wai demokuraɗiyya fassararsa siyasa ba, ba siyasa fassararsa demokuraɗiyya ba. Asalin siyasa shugabanci, gudanar da jama'a shine siyasa. Ka gane ku? Saboda misalin kila gaskiya ne an bar wannan kalma haka sai a ɗauka wannan guje-guje da ake taruwa da 'yan daudu da karuwai da menene da sauransu shine yake magana, ba wanda yake magana ba. An ce maka siyasa shugabanci, tafiyar da jama'a. Iya tsara tafiyan jama'a da mulki da wane ne shine ake ce masa siyasa. Lalla nan ne kwanan ku? To, ta fita. Wa ma sumi'a li ahadin min al-ulama min ulama ad-din fi asrihi sautun mithlu sautihi. Wa ma sumi'a sautun kenan ku, ba a taɓa jin wani sauti wanda yake karɓaɓɓe li ahadin ga wani mahaluki min ulama addini, a malaman addini a zamaninsa, mithla sautihi, irin yadda maganarsa take da karɓuwa. Fi ihqaqil haqqi, wajen tabbatar da gaskiya. Wannan yasa labudda ne a yi masa asara.
Wa nusrati sultanil Islami, haka taimakon ƙarfin musulunci. Wa nasabahu qaumun ila annahu yas'a fil imamati al-kubra. Kaso haka nan musiba take. Can dai kun gane tsakaninsa da malamai. Ko? A tsakaninsa da mazhabobi ma. Ko? To da aka tashi kuma inda za a yi masa wani jifa da za a karya masa baya. Aka ce wannan abun da yake yi, ya yi magana akan addini, ya yi magana akan mulki, ya yi magana akan kaza. Talakin nan halifan manzon Allah yake nema. Shi malam duniya an daɗe ana ruwa in ƙasa na shanyewa. Kana fita ka shiga ka ji neman girma ne. Neman girma ne. In ma ba dangana ma ga abin da kake neman ba, neman girma ne. To haka nan ainihin wa nasabahu qaumun, wasu mutane cikin maƙiya kenan suka jingina shi ila annahu yas'a fil imamati al-kubra, yana neman halifa ne. Fa innahu kana yalhaju bi dhikri Ibn Tumart wa yaqribuhu, yana yawan ambaton Ibn Tumart wa yaqribuhu, yana ƙarfafa masa. Fa kana zalika mu'akkidan li tuli sijnihi. Wannan ya janyo aka yawaita ɗaure shi, tunda wanda yake yawan magana mai neman shugabanci irin wannan na halifa, tunda lokacin kuma an wargaza halifanci, tunda an wargaza halifancin ana neman yadda za a dawo da shi, tunda an kashe halifa a Bagadaza, an tarwatsa, illa ya kace wannan jiha ta koma kaza, wannan jiha ta koma kaza. A lokacin nan ana kame kamen yadda za a sake dawo da halifa. To kuma shi ga ina da ilimin da ake nema, yana da menene da ake, yana da jarumtakar da ake nema. Wannan ya janyo aka tsawaita tsare shi saboda wannan kaga ya sa kafa wando ɗaya da mai suke masu mulki kuma. Walam yarda yawma aqadi sulhi ma'a tatar an yatakhalla 'an al-asra min an-nasara wal yahudi, faqala innahum dhimmatuna wala budda min irja'ihim ila diyarihim. Tunda wannan shi tutur ɗin can ko wa'yancan magolawan can malam sun fai ƙarfi, irin wani ƙazamin ƙarfi, in suka zo ƙasa sukan kwashe kowa. Su da a wanda suke ba addini kwata-kwata, yadda kasan wani tushe ne na gurguzu, ba kiristanci ba musulunci. To sai dai ba a sani ba a can ƙasa ko turowan Yahudawa ne, nan kuma magana tana da zurfin gaske inda za a faɗe ta da dalilai. Amma dai abin da suke kira kamar yanzu gurguzu, ai suna cewa ba ruwansu da kowanne addini. To amma da za ka lura maganarsu ce ba wani bautan gunki, ba wani bautan Allah a musulunci, ba wani kiristanci, sai su tsaya iya nan. Amma ba za su ce maka babu yahudanci ba. Duk yadda za a yi in suka zo kan yahudanci za ga sun yi magana bi usulubin sun tsallake, saboda domin gurguzu naɗi ne na Yahudawa. Ƙungiya ce ta Yahudawa wanda an kafa ta don ta biya bukatan da za ta iya biyan buƙata a ƙarshe da abin da ake nema gare ta. Kamar su wa'annan magolawan sun zo kawai suna share duniya da musulmai da kiristoci, suna haɗawa ma a rufe ido kawai a bar wancan magana ɗin, wata magana ce mai zurfi da Yahudawa duka. To bayan za a yi sulhi da musulmai da magolawa, to Ibn Taymiyya shi can tuturawa abinda suke so a yi, a saki duk wani birnin musulmi, su ma za a sake duka kaza. Ibn Taymiyya ya ce a'a, sai an sake hadda kiristoci, sai an sake hadda Yahudawa, su ma mu mai da su gida, tunda kiristocin na akwai kafiran amana.
Da yake walam yarda yawma aqadi sulhi, bai yadda ba ranan da aka yi sulhi ma tatar an yatakhalla anil asara, ainihin a ƙyale bayi minan nasara wal Yahudi. Faqala innahum dhimmatuna. Yahuda wannan kiristocin nan ainihin amanan mu ne. Wala budda min irja'ihim ila diyarihim. Dole su ma a maishe su ƙasashen su, a maishe su gidajensu, a sako su daga inda kamun da aka yi musu. Wa kam lahu min mithli hadhihi alhasanati. Wanda ko da kirista ko da menene ya cancanta inda mai adalci ya san Ibn Taymiyya yayi aiki. Wa kam lahu min mithli hadhihi alhasanat. Nawa yake da shi na wa'ina, ma'ana yana da dama ire-iren wa'annan abubuwa da yi na taimakon al'umma allati asbahat ka annaha qawa'id. Su wa'annan su suka wa gari kaman ƙa'idoji na duniya min qawaidi shar'i was siyasati, da gudanar da mulki. Gudanar da mulki za a dinga cewa kada wani ya ɗauka siyasa. La yastaghni anha khalifa, wani halifa ba zai iya wadatuwa daga gare su ba, ma'ana yana da bukatan irin wannan, wala sultan. In isti'anata khasumi bin Taymiyyah bi quwwati rijal ad-dawlati fi mas'alati shadd ar-rihali ila qubur al-anbiya'i wal awliya'i was-salihin wa fi ghairi dhalika min al-bida'i allati aqarruha والشريعة تنكرها إنكارا ظاهرا كما يفهم من آي الكتاب العزيز وهدي الصحابة والتابعين والعلماء العاملين واقتباطهم بما ظنوه ظفرا أين لهم في تلك المعركة الشديدة قد كان من نتائجه مسخ الشريعة عند المتأخرين. ما هو هذا كذا ma'ana amfanin makiya Ibnu Taymiyya za mu ce isti'ana inna isti'anata khasumi Ibnu Taymiyya, yin amfani da ƙarfi, neman taimakon makiyan Ibnu Taymiyya, yin amfani da bi quwwati rijalid daula, da ƙarfin hukumomin gwamnati, su makiyansa kenan sun yi amfani da ƙarfin hukumomin gwamnati fi mas'alati shaddar rihali, a wannan mas'ala na ɗaura kaya zuwa ziyara zuwa ga kaburbura, kamar yadda za a tafi a kai ziyara kabarin Ɗan Fodiyo na musamman, ko a je ziyara Karbala, ko a tafi ziyara Kaulaha. To wannan irin waɗannan ziyarori makiya Ibnu Taymiyya ya ce bai halasta a yi wannan. Su kuma suka ce za suka yi amfani da gwamnatocin zamanin ainihin quburil anbiya'i wal awliya'i was salihina fi ghairi zalika, a cikin wa fi ghairi zalika, da kuma sauran ma dai abubuwa min al bid'i allati aqarruha, wanda suka tabbatar da ita, was shari'atu tunkiruha. Su ‘yan bidi'a sun tabbatar da waɗannan bidi'o'i, shari'a kuma na ƙaryata ta inkaran zahiran, kama yufhamu, kaman yadda ake fahimta min ayil kitabil aziz wa hadai sahaba, da karantarwar sahabbai wa tabi'ina wal ulama'il amilina waktibatuhum, kuma suka ji daɗi sun yi amfani da ƙarfin hukumomi an ɗaure Ibn Taymiyya bima zannuhu zafaran lahum, abin da suke ɗauka an yi nasara, nasara ce gare su fi tilkal ma'araka ash-shadida. Kada kana min nata'iji sakamakon wannan ya zama masakhu shari'a inda mutaakhirin. An waye gari yanzu shari'a a wurin mutanen ƙarshe, shafe shari'a a ƙwaƙwalen mutanen ƙarshe. Tunda yanzu dokokin musulunci yadda ake yi a kaburbura da haka ake a addinin musulunci, ai da ba haka ba. Zan buga ma misali guda ɗaya. Mauludin da ake yi a Abuja da Kano da ina ne, mauludin dai wannan bawan Allah da ake, inda a ce musulunci ake yi a wannan yadda kuɗin da ake kashewa a nan a kashe su a kan masallatai ko a kashe su a kan makarantun addini, da an ci gaba.
Amma za a yi ɗinki, za a yi tafiya, kaga yara samari su je su yi kusan sati. A yi kusan watanni ana training ɗin haddace-haddace saboda za a je a yi wannan mauludi. Wanda ba Allah bai ce ba, manzan Allah bai ce ba, akan wani abu na ƙarya. Wannan ya haifar da masku, ya haifar da ainihin ragewa raguwan darajar shari'ar musulunci. Ai kuma za ga juma'a daraja ta ragu. Idi wannan bai kai wancan taron ba. Idi wanda annabi ya yi iya tsawon rayuwarsa bai taɓa fasa idi ba. Mu ne kaɗai a wannan zamanin muka fasa idi. Amma annabi a rayuwarsa ba wata shekara da bai yi idi ba saboda wata matsala daga cikin matsaloli tun da aka fara idi. To amma ka dubi da idon ya zama ƙasa. Wa baqiyatil umma, tun wancan lokacin al'umma ta ci gaba da zama ala iqraril khurafat, yadda da tatsuniyoyi, yadda da ƙarairayi, wal bidai ila yawmin nasi hada, ila yawmin nasi, har zuwa ranar mutane yau. Hada fi biladil muslimina kafa, wannan bidiyoyi kusan sun game ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wa ka'annahum iqtara'u shari'atan ukhra, kaman sun kirkira wani tsarin addini ne daban, istamalu biha al-awam, da suka juyar da jahilan gari, wa mazajuha bi shari'ati al-asliya, suka cakuɗa ta da shari'a. Ragama unufil khawasi, duk da malamai ba su yadda ba, amma an masu dole, suna ji suna gani haka ake wannan abu, baka isa ka yi magana a kai ba, sai dai in maganan ka bata zuwa ko ana. Farakibu alal abadi, don haka nan suka hau abun kunyan abada. Walu'inu, ana tsine masu akan abun da suka yi. Mutane na tsine, a mala'iku na tsine musu kamar yadda Allah ya la'ani wannan abun da sauran dabbobi ba. Walu'inu bima baddalu wa harrafu, Allah an ce su saboda aika-aika da suka yi na canza addinin Annabi Muhammad da juyar da addinin Annabi Muhammadu. Huwa lam ya'ti bi bada'i, wannan abun da Ibn Taymiyyah bai zo da wani sabon abu ba. Wa hum salimu bi kulli bid'i. Fakana al-alimu al-amilu haqqan, ainihin ya kasance malami mai yin aiki kuma aiki na gaskiya. Wa kanu abadatu awhami, su ko wayancan makiya nasa suka waye gari masu bautan rudu wa dalalati. Arada shay'an, arada shar'an naqiyan min al-adrani. Ibn Taymiyyah ya nemi shari'a tsarkakakkiya daga duk wani datti. Wahum tasawat indahum an-naqawatu wan nafaya. Su kuma kiyansa da tsarki da ma'ana shararren wuri da wuri mai gizo-gizo duk ya zama daidai a gare su. Ma'ana naqawa wuri tsaftatacce, nufaya wurin da ke da yayi da ainihin irin wannan saƙan gizo-gizo suka daidaita su. Li'annahum yaqsuduna bi munaqashatihim adh-dhuhura, domin su suna neman ɗaukaka ne da duk waɗannan muƙabaloli da suke yi. Wa kasabi qulubil gaugai, da neman zukatan jahilan gari ala ayyi halin. Law amma da'watu Ibn Taymiyyah, da a ce da'awan Ibn Taymiyyah ta game, nan jumla ce itiradiyya, wali da'awatihi ma yumathiluha, ainihin wa ma yumathiluha li da'awatihi, da abun da ya kama da da'awarsa fil madahib al islamiyya, walakinnaha indahu kanat harra, a wurinsa ya ɗauka da zafi, wa inda ghairihi fatira, wani kuna ɗaukan wannan abu ba komai ne ba, kaman ya tsananta. Sai ka koma can ka ɗauka law amma da'awata Ibn Taymiyyah la salima hadha. Inda da'awansa ya game, malam, wannan addini da ya kuɓuta min takhrifil mukharrifina, na karkatarwar karkatattu a ala dahari, a bisa wannan zamanin, a tsawon zamani da dogon zamanin da ake ciki.
Wala ma sami'ina ahadan fi diyar islamiyya. Inda a ce da'awar Ibn Taymiyyah ta game a ai da wala ma sami'ina ahadan, da ba mu ji wani a ƙasashen musulmai ya da'u li ghairillah, yana kiran wani Allah. Da ba mu ji wani mutum na ya fulan, ya fulan, ainihin menene ka kula da ni, da ba ji haka ba. Wala darihan, da ba a bauta wa wani kabari ba, tushaddu ilaihi rihal bima yukhalifu shar. Wala ya'taqidu bil karamati, da ba a yi imani da karamomin ƙarya ba. Ana ta faɗa mu ko mata ko ne kuke ƙara jira kula wannan, duk wacce ta zo daga baya ko tsallako da ita gaba. Yau na manta ne, ya na manta ma da ku gaba ɗaya, ban san me ke damuna ba. Wacce ta zauna a bayan ko tsallako da ita gaba. Santa ma. Eh? Ban ji ba? Ai mana bila an ce mu ba daina na bila ana zo kawai a zauna a karatu. Ba ma ita ce ba, ba wacce take ba, wacce ce ba. Wacce tana nan wannan santa. Amma ku ƙyale ta. Sai dai gobe a tuna. Dukkan su zauna sai da suka wani sahu a baya, kuma wancan sahun na baya ba mu arziki yake kulla wurin ba. Inda mutum ka zo ana karatu ya kamata ka samu wuri ka zauna. Amma kana yake a malikiya. Wala ya taqidu bil karamati. Inda a ce da'awar Ibn Taymiyyah ta game, to ai da ba imani da karamomi ba. Ala ma yunkiru dinun a atalit tauhidi, akan abun da addini da ya zo da tauhidi ke kyamansa, la lishirki wa li tauhidi ko la lishirki wa li salamati al-uquli, don kubutan zukata, la li khayali wal khabali, ba wai don sake-sake ba. Kana Ibnu Taymiyyah rahimahullah fi nisfi Thani min umrihi, arabi na biyu a rayuwar shi, sirajan Ibnu Taymiyyah wahaja, fitila ce mai haskawa. Atafa'a bi ilmihi wa amalihi shuhrata arbabil mazahir min al-qudati wal ulama'i. Ainihin ya bushe ta hanyar iliminsa da aikinsa sunan arbabal mazahiri, masu neman suna, min al-qudati wal ulama'i. Wa kana sadr al-muqaddam kullama dakhala fi mawdu'in diniyyin aw siyasiyyin wa abathan hawala ba'd ash-shafi'iyyah wal malikiyyah an yaslimuhu lil'amma alaihim, lil'ammati alaihim yaqtulunahu, fama istata'u akthara min habs hurriyatihi ashhuran fi sijni. Wa kana al-muluku yahmunahu min ta'assub khusumihim wa ya'rifuna qadarahu. Wannan nan kuma shi daga farko. Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kasance a rabin rayuwarsa, an raba rayuwarsa farko, to na biyun na rayuwarsa menene ya kasance? Shi Ibn Taymiyyah ya kasance sirajan, tamkar wata fitila mai haskawa. Atafa shuhurata arbabil mazahiri, ma'ana ya bushe sunan ainihin masu neman suna, bi ilmihi wa amalihi, ta dalilin iliminsa da aikinsa. Wa'annan almazahiri, masu sunan sararin nan, min alqudati wal ulama'i. To ka san ba ka ce sunan ka, wa'annan su ne masu magana a ƙasa, wa'annan su ne masu zartar da hukunci. To gaba ɗaya sai da aka waye gari shi ake kallo, kuma ba shi aka naɗa ba. Ta haka yake. Dama gwamnati za ta nemi wasu ta naɗawa ne, ta naɗawa ne, ta naɗawa ne. Mutanen gari kuma suna sun suka gano gaskiya sukan bi gaskiya, ba wa'ancan ɗin wanda aka naɗa suke kallo ba.
Wa kana sadarul muqaddam, ya zama na gaba wanda ake gabatarwa wa Ibn Taymiyyah. Kullama dakala fi mawdu'in diniyyin aw siyasiyyin, duk lokacin da ya ɗauko wani mawdu'i na addini ko ya ɗauko wani mawdu'i na siyasa na maganar shugabanci, shine ake gabatar da maganarsa. Wa abasan hawala ba'd shafi'iyya, an ce abasan kaman ka ce ne a banza, ƙoƙarin wasu daga Shafi'awa da Malikawa an ya salimuhu lil ama, ainihin li'amatin alaihim ya qatulunahu.
أن يسلموه للعامة عليهم.
Allahum ay Allahum ne Allahum. Wa abasan ya ce wato a banza duk abin da aka yi, ba aka shiga a fita ba, a je a dawo, a kai wa hukuma ta kashe wani. Za ka ga an shiga an je an dawo, a rusa makarantar wani. Kuma waɗanda suke shiga ɗin nan suke dawowa, kada ka yi zaton nesa suke, a'a, abokan aiki ne. Hukuman kanta wani lokacin sai ka tana mamaki, to mai wane yi muku? To ai shi ai baka san shi ba ne ba, to ku gaya min abin da ya mugu ne to. Mun gaya mu. A rubuta, a rubuta, to shine zaka ga ai an shiga ana farautan kalmomi a kasa kasanka in kana da su. Ana farautan kalma kaza, kaga kalma kaza da kai yake, kaga kalma kaza ga abin da yake nufi, kaga kalma kaza ga abin da yake. Wani lokaci da kana ce a wannan kalma ba ta yi kama ba, to ku kira min shi ma tukuna. To lokaci idan abu ya yi tsanani, ya yi tsanani, hukuma sai ta tarkata ta daɗaɗa musu, waye wane ne kuke so ya dame ku, bari a ja kulle shi. Amma ba a kulle shi ba akan abin da yake kuskure ne, a'a, an kulle shi ne akan mutane sun damu da shi. Shine yake a banza ma. Hawala ba'dul shafi'iyya, ƙoƙarin wasu daga cikin Shafi'awa wal malikiyyati, tunda kun san shi Hanbali ne, ay yusallimuhu, su gabatar da shi lil amma allahum kila yaqtulunahu, su kashe musu shi. Wa mastata'u akthara min habsi, hukumomin nan ba su iya yi masa wani abu ba sama da kullewa. In ce to an haka, to bari a saka yi shi wata kaza. Min habsi hurriyatihi ashhuran fi sijni. Wa kana al-muluku yahmunahu. Wai saboda sun san amfanin shi ai sun ga amfaninsa, suna sanar da amfaninsa. Ba hukumomi ke kare shi min ta'assubi khasumihi, daga kabilancin abokin faɗansa. Wa ya'rifuna qadarahu. Wannan ne za ce ma ashbaha lailata bil bariha. Wancan kwanuka maimaita su ake. Abinda aka yi jiya ne ake maimaitawa yau, kuma shi za a yi gobe ma. Wa kana al-maliku Nasiru sahibu Misra, sarki Nasiru ainihin mai Masar, yarfa'u min maqami Ibnu Taymiyyah ta kathir. So da dama in wani abu ya taso ya ce kaka ranar wane kenan, wane fana hawala, inda mutane duka suna yin irin yadda wane ke, al'amura fa ba za su zama haka ba. Wa arada an yaqtula man aftauhu bi khal'ihi min al-ulama'i. Ainihin shi Nasir ya nemi ya kashe waɗanda suka ba da fatawa a cire shi daga cikin malamai.
Akan wakalla.
Eh.
Bayani ya zo mana cewar tsakanin waɗannan masabobi abin da kawai yake bambanci tsakaninsu na fahimta ne.
Eh. Na fahimta ne.
To amma kuma gashi ana nuna cewa su suna ma so a kashe Ibn Taymiyyah.
Malam,
Ban gane ba.
ka gane, za ka gane gaskiya kuma maka gaskiya. Yanzu misali in ka lura ai, idan mutum ya ce ɗan izala ne, shin izala yake da gaske?
A'a, mu nan dai. Ai yanzu mun baro can. Sai ka gan shi gashi ɗan izala ne, amma bai ƙi sai ka tadda ya rubuta takarda a kashe wani ɗan izala. In ka raɓi hukumomin za ka ga irin wannan takardu. Misali a ce maka ga Kaduna ga Jos, yadda ake bita da kulle a juna. Eh? Wani kai irin ka za ka iya gano haka. Kana zama da hukumai zai je ka duba fa ga abin da hukumomi na wa'in nan hukuma irin wa'incan ɗin ne. Suna yin ɗauko wace gari abin da su wani suka tare suka rubuta kan wani. Ko magana nan za ka ga masu yi dariya sun ce ƙarya ne, ba haka yake ba. Tunda wane nan suna tare da shi sau da ƙafa. Kafin a je a kai musu kaza, masu anguwa su rubuta kaza su kai kaza, su suna tare da wani na sun san komai yake. To wannan ana samun wannan ba a kanmu abin ya faru ba, ashe ya daɗe. Eh? Maganan ta fito fili? Eh? Hassada ce ai, ba shi na kan ce akwai ta'assubanci ba.
Na'am.
To kaga wannan ta'assubanci ai ba mazhabar ce ba kyau ba. A'a, ƴaƴan cikin ta akwai mugai. Wanda sukan aikata aika aika kuma su jingina wa mazhaban ne haka. Wasu ma su gum a ciki, hatta da yake irin waɗannan malamai ai suna fito da abun hasarare su murɗa magana su tsaya kai da fata haka take. Mana malam ana ma kashewa ma. To haka wannan masifa take. In ban da ba don Allah sa lokacin su karan kansu hukumomin suna sane da abubuwan da ‘yan anguwan ma ba su san su ba. Sau nawa za a ce wane ɗan kaza ne, hukuma ta ce kai ba ɗan kaza ne ba, wane mun san ra'ayinsa, kai dai wane kaza ne, inda kaza aka ce wane to haka yake, inda kaza aka ce haka yake. Amma ku ce wane ɗan kaza ne, alal haƙiƙa ƙarya ne wannan magana. To lokaci sukan samu matsatsi daga sama, tun da saman kala-kala ne. To ana iya samun matsatsi daga sama can su shawo kan wani can na koli kawai guje ku aikata kaza. Shi kenan dole za a aikata. Bayan an ba shi ja'a kawai maganan ba tambaya ba me yake da suwa ba kawo ba uzuri ba tambaya. Ba uzuri ba tambaya, ku je ku aiwatar da kaza. To shi kenan wannan ya gyaru gobe kaddara. Mana an daɗe ana wannan abu bayan su aka fara ba. To haka su ɗin nan ga irin halin da ake ciki, amma suna son ba su yadda wani mutum ya yi zara daga cikin kaza ba, har ta kai suna irin wayan abubuwa. Wannan ya janye tun farkon karatun yadda na ce muku, kun ga Ibn Taymiyyah nan ku duba maganarsa da kyau. Ta yi kama da wannan zamani. Ta yi kama. In ma dama can an yi irin ta to, amma dai wannan magana yanzu ita take gudanawa kalma da kalma, jumla da jumla. Kuma na ji daɗin tambayar ka, ina fata ta fito fili.
Na'am.
Eh? To alhamdulillah.
Akram. Akan kalla kamar da ka bayani akan wasu suna rubuta a kashe wasu saboda hassada. Shin wannan zubar da mutuncin addini suke ko kuma zubar da mutuncin kansu ne suke?
Duka. Duk sun haɗa guda biyu, sun zubar da mutuncin addini ne ko sun zubar da mutuncin kansu ne. Kaga dai na farko sun liƙa wa addini abin da babu. Ai kaga sun abin da ɗaya nan, sannan kuma sun je sun aikata, gashi Allah ya tona su. Domin irin wannan magana haka za ta fito fili. Shedan ya je ya zuga su. Shi ne ake cewa dallahu bi gururi thumma aslama innal khabitha liman walahu qad. Haka shedan zai kura masa yi kaza, an kun yi kaza, kun yi kaza, kun huta da shi. Duk wannan shirmen da ake gani da an bari, ai da duk an yi kaza, an yi kaza, saboda ya zo ya yi kaza, menene ya yi kaza, sai na to ai man an duba ma akwai kaza, ka tasa rubuta. Shi cikin wancan abin da aka rubuta ana sai kaga an kawo maka rubutun da tambarinsa da sa hannunsa, wanda ba photocopy ba. Kai ne in ka ce abin in yi photocopy, in kana da martaba ana iya baka, in baka da hisir ce maka kana sa baka shawara ya ka yi haƙuri kawai. Sun hukumomi a lokacin za ga sun yi wani tunanin da ce ka yi haƙuri.
Ba mu gaya maka don ka ɗauki mataki ba, sai dai ka ɗauki matakin ka san fa ga matsayinka a wurin wane, amma ba mu ce ka ɗauki mataki ba. Amma wannan rubutun shi ne, ga signing ɗinsa a kanka. In group suka zo, za a zo a samu ya ce duk inda aka zauna aka yi abin da ba ka zato shi ke aukuwa. To kullum na kanta da ku da wani jika na. Jika na ne, muna zaune muna karatu. Na hana fita. Ya yi karatunsa daga nan, sai na kora su su koma na haka, tun da na koma wurin mata na fi kallon nan. Shi ko da ya ga na shagala, shi ko ya matsa sai ya sha ruwa. Wannan na baku misali shaɗan ne. Sai zagaya ta baya. Na shagala ina faɗa da wani yanyan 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 but sai fice. Lokacin da zan gama faɗa na dawo nan, sai na ga mutum ya tsallake wando but. Sai na ce, kai, wa ya tsallaka haka? Sai aka yi dariya. Aka ce wani ne. Shikenan. Sai na ci gaba da, sai gashi ya sake tsallaka ƙofa. Ya sha ruwa ya zai dawo ya zauna. Ce to ka gani. Shaitan ya sa ka saba min kuma ya nuna min kai. Shi ya zuga ka ka kasa haƙuri nan da nan, in banda ba neman baki ba, awa nawa ne duka. In ba ka da lafiya da maka ce to ni ban da lafiya, likita ce dinga shan ruwa, ce to je ka sha ruwa. Ni ba na hana ka da wani lokaci daga shan ruwa sun gudu kenan. Sai gobe zan ƙara ganin su. Ce to kaga wannan dallahu bi gururi summa aslamahu. Yadda ike wa yara tun kana fahimta abu daga ɗan ƙarami, to nan za ka gano babban. Yadda ya nuna wannan haka wani babban ya je aikata kaza. Dama dama akwai masu hankali suka ce wane ka yi haƙuri, kada ka binciki abin da muka yi maka. Duk wata mugunta ta duniya gaskiya mun yi maka, amma ka yafe. Je to na yafe. Kaga wannan ko wani ya zo daga baya ce maka wane ya maka, ce ba ruwanka. Ba ruwanka, ni da ɗan uwana ne. Ni da ɗan uwana ne, kan ma ka gaya mu. Kuma su karan kansu lokaci dole ce za ta sa su yi haka, tun da an ce su ɗauki mataki a kanka, an ba da umarni dole, to kaga dole a kira ka. To kai ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, haka kake? Sai ce a to ba haka nake ba, gashi gashi gashi, to dama mun san haka kake, mu muna da sani, to ka ji dama an ce ne dole zo mu yi maka kaza, ga wanda ya rubuto, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, su rubuta su tarkata su miƙa, kuma haka lahum an yi faru.